Kiyama. Kuma wannan munasabar bayani ne, tambaya suka yi, suka ce mata hadal wa'adu. To shi ne ke musu bayanin in wa'adin ya zo ga abin da zai faru. Sun yi tambaya, to amma in magana lokaci ne, lokaci wannan ba za a faɗa ba. Amma fa bari a faɗa musu abin da fa muhimmanci, me zai faru a lokacin. To shine bayani fa har yanzu ake yi, har yanzu ake yi. Shine yau muka tashi inda Allah yake cewa, a ina ne ma? Shi Allah ya ce al-yawma, a wannan rana ta alkiyama ko? To ai haƙuri ba. Allah ya ce al-yawma, a wannan rana ta alkiyama, nakhtimu ala afwahihim, za mu toshe bakunansu, bakunansu ga baki ɗaya za a toshe. Wa tukallimuna aydihim, hannuwansu, hannayensu su za su tukallimuna, su za su yi mana magana. Wa tashhadu arjuluhum, ƙafafuwansu kuma za su shaida. Bakunansu da me za su yi magana, ƙafafuwansu da me za su shaida? Bima kanu yaksibuna, da abin da ya kasance sun aikata. Baki shi zai bayani, a abin nan kai, hannu shi zai bayani. Wani bayani zai yi ikirari, ƙafafuwa kuma za su shaida. Ka san ƙarshen shaida shine a sami ikirari. Mai laifi shi ya yi laifi, shi ne cewa ikirari. Shaida kuma wanda yake shi an yi a gabana. A shari'a ana yanke hukunci an samu ɗayan nan guda biyu, ko ikirari ko shaida. To suna na alƙiyama dibin za a samu wanda ya laifin zai ce yayi, wanda ake nufi shi ina nan aka yi. Hannu dama shi mai laifi ne, wa tukallimuna aydihim, sai ni ce a'a, ai ni na yi, ni na ɗau makamin ma na sara masa, ni ne kaza. Yace ai ni na ɗauki wannan kuɗin da hannuna. Kaga shi ya shaida kenan. Kafa ta ce kuma ko ina nan da ni aka yi. Ka san da mai ta kafa in shaida ce, saboda babu yadda za a je shaida ita. Mutum ba zai je yawo bai shi banda aje kafar a gida. Zai yiwu? To shi Allah ya ce wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Tukallimuna aydihim amma za bima kanu yaksibun. Wa tashhadu arjuluhum, bi za shaida bima kanu yaksibun. Shi a ta ayi Allah yake cewa yawma tashhadu alaihim alsinatuhum ko wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. A ranar da harasansu za su shaida, hannunsu ma ya shaida, ƙafafuwa ma su shaida. Can an haɗa hadda harshe. Me ya kawo can aka yi magana harshe? Domin can an magana saboda ana magana ƙazafi, wanda suke ƙazafi ɗin nan. Aka ce a ranar da harshe, daman harshe shi ke yin ƙazafi. To harshe zai shaida, hannu zai shaida, ƙafa za ta shaida. Allah ya ce bima kanu yaksibuna, da abin da suka aikata. Wannan kuma hakan zai faru ne lokacin da ɗan adam zai musanta da abin da aka yi. To sai Allah sai a rufe baki, sai sauran wurare sai su shaida. A kamar hadisin da Ibn Jarir Tabari ya rawaito daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa yuda al-kafir wal munafiqu yawm al-qiyamati lil hisab. Za a kirawo kafiri da munafiki ranar alkiyama dan a mai hisabi. Fa ya'ridu alaihi rabbuhu amalahu, sai ubangijin sai ya bijiro da dukkanin aikin da yayi. Fa ya jahaduhu, sai ya jayayya, ya ce shi bai yi ba, shi bai yi ba. Wa yaqulu, sai ce ai rabbi, ce rabbi wa izzatuka, sai ce ya Ubangiji na rantsa da buwayarka, laqad kataba alayya hadha al-malaku ma lam a'mal. Mala'ikan nan da yake rubuta ayyukan da na yi, ya ce wallahi Allah ya rubuta aikin da ban yi ba. A gaban Allah ke faɗa wannan.
Yace na ya rubuta aikin da ban yi ba. Sai ce faya qulul amana malaku, sai mala'ika ya ce amma amilta kaza fi yawmi kaza wa kaza fi makani kaza, shin baka yi abu ba a rana kaza ga watan kaza, kai abu kaza a guri kaza, kai kaza, ka ce baka yi ba? Fa ya kunce shi la wa izzatuka ay rabb ma amiltu. Yace a, ya ce na rantsa da buwa ya ga Ubangiji, ni san bai ba, rubuta min kawai. Kai amma na gaba da kunya. Wai mala'ika ma eh saboda me? Ai kuɓuta ake nema ba, amma kuɓuta ake nema. To fa idza fa'ala zalika, to in ya kita wannan, kutima ala fihi, sai a toshe mabakin nasa. Wa takallamat a'dha'uhu, sai gaban su gabai sai su magana. Ido ce na yi, wannan ce na yi, wannan ce na yi, duk sai shaida a wurin. Sun matala sai annabi karanta al yawma nakhtimu ala afwahihim. Hadisi na biyu, hadisin da Muslim ya rawaito, ina son daga Anas ne ibn Malik. To wata rana muna zaune da manzon Allah, manzon Allah sai ya dariya, sai ya murmushi. Ya ce da sahabbansa, kun san akan abin da ne murmushi? Suka ce Allah ne da ma'aikinsa su suka sani. Sai ce na yi murmushi ne yanda Allah yake magana da bawansa. Wato murmushi lokacin da bawa zai ce da Ubangiji a ranar alkiyama, wato mai laifi kenan, sai ce ya rab, alam tujirni min zulmi, ya Ubangiji, shin baka tseratar da ni gaba da zalunci ba? Baka kiyaye kan cewa ba ka kiyaye cewa kada a zalunce ni ba? Fa yaqulu bala, sai Allah ya ce ƙwarai haka ne. Fa yaqulu al-abd, shi bawa ya ce to mana tunda Allah ka kiyaye ba za a zalunce ni ba, ana la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, ni ba zan yadda, ba zan halatta wani ya min shaida ba, ni ne zan wa kaina da kaina shaida. Allah ka shi ba ka ki ba za a zalunce ni ba, to ni kuma ban yadda da kowa bai min shaida, ni ne zan wa kaina da kaina shaida. Fa ya kulu, sai Allah ya ce kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida. Kama yau kai kan ka ishi kai shi ka zama shaida a kanka a yau. Wabil kiramil katibi, da kuma masu rubutu, wato masu girma mala'iku kenan, sun isa shuhuda suka zama masu shaida. Sun mai yuhtamu ala fihi, sai a rufe bakin nasa. Wa yuqalu li jawarihi, sai a ce da dukkanin gabansa, in tsiki, kowace gaba ta faɗa abin da san ta aikata. Fatan tuku bi a'mali, kowace gaba sai ta yi furici da abin da ta aikata. Summa yukhalla bainahu wa bainal kalam, sai kuma a cire masa abin da ya hana shi magana, sai a bar shi kuma magana ta zo masa. Da an toshe ba iya magana ba, sai a yaye wannan. Fa yaqulu, sai ya ce bu'udan bu'udan, ya ce bu'udan lakunna wa suhukan fa an kunna kuntu unadilu. Yace amma Allah wadaran ku, sai shi daga Allah wadaran ku, wato kun tabe kun lalace. Yace to ai duk wannan jaye da nake yi, ai dan ku nake yi. Eh, duk wannan wato abin nan hankoran da nake yi da gaddamar da nake yi, duk dan ku nake yi. Gashi kuma kun zo kun yi shaida da kai. To shine ma'ana al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar alkiyama kenan. Wanda shine za a yi shari'a mafi adalci a duniya. Shi Allah ce walau na sha'u, Allah ce da mun ga dama, la tamasna ala a'yunihim, sai mu shafe idanuwansu, fastabaqu sirata, sai su dinga dawurwura suna rige-rige, suna rige-rige akan sirati, fa anna yubsiruna, ta ya za su gani? Wannan ayar walau na sha'u la tamasna, Da kuma aya ta biyu, walau nasha'u lamasakhnahum. Malamai su ne mai fassara guda biyu. Wasu na fassara ga wani ga cewa wannan masahu da wannan ɗamsu ana nufin a ranar alkiyama. Wasu suna fassara a'a, ana nufin a nan duniya. Allah ya ga dama a nan duniya sai zai yi musu wannan. Wasu na fassara a'a, Allah ya ga dama a ranar alkiyama zai musu wannan. Idan muka fassara akan a duniya ake nufi, ma'ana Allah ce launa sha'u, da mun so, la tamasna ala a'yunihim, sai mu shafe idanuwansu sun zama kamar makafi. Fastabaqu sirata, su dinga da wurwura suna neman hanya, suna neman hanya, suna neman hanya, hanyar da hanyar za su koma gida. Allah ce fa anna yusiruna, ta ya za su iya gani? Mana kenan a duniya. In kuma a lahira ne, ma'ana za laƙa masana ala ayunihim, za mu shafe idanuwansu gabaki ɗaya, ba za su iya gani ba. Shina da shi a fasaba sirata, za su dinga a wato rigirge akan hawa sirati. An rufe gida a masana da ƙoƙarin wajen sai hau sirati sun wuce. Ala ce fa anna yusiruna, ta ya za su iya gani? In mun fasara shi akan aljanna. Wasu na cewa kuma wannan ma'ana sai mu rufe idanuwansu, ma'ana za mu yi rufe idanuwansu ba za su iya ganin shirya ba, sai su yi ƙoƙarin neman hanya, ta ya za su iya gani? Allah ce walau na sha'u, da kuma mun ga dama, lama sakhnahum ala makanatihim, sai mu shafe su, ma'ana mu jirkita halittarsu ala makanatihim, a inda suke, suna da inda suke, Allah sai ya jirkita halittar nan tasu. Fa masata'u mudiyya, ba su da ikon su iya ci gaba da tafiya, wala yarji'una, ba za su iya dawowa gida ba. Wannan kamar a duniya, in muka dama Allah shi mun tashi musu kamu, suna nan sai musu wannan kamu. Allah ya jirkita halittar nan tasu, su tsaya kan ba za su iya zuwa ko ina ba, za su iya dawowa gida ba. Idan kuma a lahira ne, shine an mun ga dama a lahira sai mu musu wannan. An zo hisabi ɗin nan, sai mu jirkita halittarsu, mu ajiye su a nan wajen. To Allah subhanahu wataala da ya kawo wayannan misalai na cewa in ya ga dama yana iya shafe ganin su, in ya ga dama ina iya jirkita halittar nan tasu. Sai Allah sai ya kawo misali, kasan Allah ta'ala kenan, kamar da alkiyama da shi shekara ina da misali da ruwan sama. To sai ka mana misali, ai ba san ikon Allah, ga abu yana faruwa a duniya kuna gani. Suna da shi wa man nu'ammirhu, wanda muka tsawaita rayuwarsa, nunakkisuhu fil khalq. Allah ce muna juya shi a cikin halittar nan tasa, ma'ana shine muna canja shi ya kasance abin da ya sani da izo bai sani ba, abin da zai iya da izo ba zai iya ba, ya dawo yanda ya zo duniya yana jariri, ba shi da ƙarfin komai, ba zai iya tafiya ba. To Allah ya ce in muka tsawaita rayuwar mutum muna yin abin da haka zai koma, kuma kowa ya san wannan. Domin ya kasance mutum ya shekara 100 da ‘yan kai, ya mance ‘ya'yansa, ya mance jikokinsa, ya shiga 120, ya zo yana fitsari a kwance, ya kuma jariri kenan ko yana bayan gida a kwance, idan zai tashi sai an riƙe shi, abinci sai an bashi. To nan yaya halitta ta canja? To ka san inda Allah zai iya kenan. Yace ya wannan kamar yana faruwa ne gare ku, saboda Allah subhanahu wataala yanda ya tsara halittarsa ga dan adam, lokacin da ya zo duniya ba shi da ƙarfi na jiki, ba shi da hankali, ba shi da fahimta. A haka Allah yana raya shi, yana samun ƙarfi. Shine Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba. Yana da rauni, yana da rauni, sai ƙarfin sa ya kawo. Yana girma, yana da ƙwarin jiki, yana idansa yana iya buɗe idansa, ya iya kallon abu, ya saki harshensa, ya ji komai, ya riƙe abubuwa, ya ci komai. Yana nan kuma sai kuma ya dinga yin ƙasa.
Ya zo ƙarfin nan ya tafi, hankalin ya tafi, fahimtar ta tafi, komai ya tafi. Duk wanda Allah ya yi ba shi, to ina yake tsammanin idan mutum ya kai shekara 100 da yan kai ya zama haka, ina yake tsammanin kuma idan Allah ya ce ya bashi ya shekara 200, a ce shekararsa 200, ka san wannan ba abin da zai iya, bai ma san abin da ake yi ba. Ko ture shi aka sai dai ku ture shi haka, kamar da ku yi jariri. Shi ne Allah ce wa man nu'amiru, shi ne Allah ya ce summa radadnahu asfala safilin. Ko a can kuma yake cewa a cikin abin nan yake cewa likai la ya'lama min ba'di, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Shi ne wa man nu'amiru, wanda muka tsawaita rayuwarsa, nunakkisu, muna juya halittarsa, ma'ana muna juya shi, shine attanki, shine juyawa kenan, ma'ana yanda ya dawo yanda yake a jariri, ma'ana sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, yanda yake a jariri sai dawo haka. Allah shi afala ya'qilun, shin ba sa hankalta ne su fahimci haka? To sai Allah subhanahu wataala kuma da aka gama magana akan wannan bayanai, sai kuma aka shigo wata magana yadda kafiran Maka suke cewa Alkur'ani waƙa ne, manzan Allah duk wani abin da yake mawaƙi ne kawai ke yin waƙa. Misali ce wa ma allamnahu shi'ra, ba mu sanar da shi waƙa ba. Allah ce ba mu sanar da manzan Allah waƙa ba. Wa ma yanbaghi la, kuma waƙa ba ta dace da shi ba. Shi ba mu sanar da shi waƙa ba, kai wa ma yanbaghi la, kuma waƙa ba ta dace da manzan Allah ba. Ma'ana saboda me? Shi annabin Allah ne. Magana ko mawaƙi kuwa, shi ko magana mawaƙi ko ina an ci shi mawaƙi ne yayi ƙasa, shi rasulullahi, kuma a rasulullahi ma shine kololuwa, annabi ne manzo wanda ake masa wahayi. Saboda ya fi ƙarfin a ce shi mawaƙi ne, shi ba mawaƙi ba ne ba. Kuma Alƙur'ani ba waƙa ba ne ba, domin ita waƙa zance ne da ake tsatsara shi don yayi kyau, ake kalato shi, kuma ana gina shi ne akan wani lokacin ma akan abubuwan da babu hayala, tunaninnika ne ake tsarawa. Shi ko Alkur'ani ina wahayi ne daga wajen Allah. Wa ma yanbaghi la, bai dace ba. A nan magana da Allah ya kore waƙa da manzon Allah, ya ce kuma bata dace da shi ba. Akwai mas'ala guda biyu da malamai suke tattaunawa. Mas'ala ta farko shine yadda aka sami wasu alfaz da manzon Allah ya yi amfani da su a wajen yaƙi wanda sun yi kama da waƙa, kamar Allahumma laula anta ma tadaina wala tasaddaqna wala sallaina, wanda yi a lokacin Khandaq, da kuma faɗinsa ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, da kuma inda yake cewa hal anti illa usbu'un damiyat fi sabilillahi ma laqaiti. Wayannan maganganu wanda aka rawaito manzon Allah ya yi. To sai ganin cewa to wannan ba waƙa bace ba. Wayannan baki ɗaya ana kiran su abin nan rajaz. Kuma da Larabawa suna yin rajaz idan sun zo filin yaƙi. Wani lokacin kuma yana nuna jarumta ne. To wasu da suna ce ai rajaz ma ba waƙa bace ba. Amma ala ayi halin jawabi guda biyu mai kyau. Jawabi na farko, aya ta kore annabi ba mawaƙi ba ne ba. Annabi baya yin waƙa. Mafiya yawan abin da aka samo na shi kansa ma rajaz din ma wani ne yayi, annabi sai ya rera, ba shi ne yayi ba. Kamar Allahumma laula anta mahtadaina, wannan Abdullahi ibn Rawaha shi ya rera ta. Ya Allah, da ba dan kai ba da mu shirya ba. To za ka ba annabi ne ya tsara ba, a'a wani ne yayi sai annabi yayi, kuma rajaz ne. Abu na biyu kuma a Zance ko da ya zo a farkon menene waƙa? Aka ce waƙa zance ne tsararre wanda yake da kafiya kuma da nufi. Zance tsararre mai kafiya da kuma nufi, abu sai ya haɗa uku ne zama waƙa. Amma in bai haɗa uku nan ba, idan ba tsararre ba ne ba, ba waƙa ba ce ba. In babu kafiya ba waƙa ba ce ba. Idan ba da nufi aka yi ba, ba waƙa ba ce ba. Saboda me? Saboda yanzu kana iya yin magana, ka zo kana magana, kai baka nufin waƙa ba, amma da za a ɗora wannan magana ka a sikelin waƙa sai a kama waƙa ce. Ba mamaki ma a samu kafiya ba, amma kai baka nufin waƙa ba. To wannan ko da ya yi daidai ba waƙa ba ce ba. Ba waƙa ba ce ba. Sai ka yi zance, ka yi shi da ma'auni, kuma da kafiya, kuma da nufi. To ko da mutum ya yi magana ba nufi, to maza Allah bai taɓa nufin zai yi waƙa ba. Wanda ma aka samu din a nan nabiyyu la kadhib ala ibn Abdul Muttalib, annabi nufin waƙa ba. Cewa a sanda ana yaki ne annabi ne jarumtarsa, sai ce a nan nabiyyu la kadhib, ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib. Ma'ana kafirai in kuna ina gani a wajen yaƙi yi wannan lokacin da ana gudu yaƙin Hunain, annabi ya gaba ya ce a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. To zai ga ai wannan kamar a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib diya kal da ba fa, to ba waƙa bace ba, ba da nufi akai ba. Eh, zance na annabi yayi, ni annabi ne ba ƙarya ba, kuma ni ne dan Abdul Muttalib. An gane ko? Ya ma'ana dai abin da ake nufi dai, annabi baya tsara waƙa, kuma sai dai ya hakaito magana wani wanda abin ya ƙayatar da shi. Sannan kuma ita waƙa sai dai da nufi, kalam zance ne wanda ke aka tsara shi da nufi mai abin nan. Kuma duk wannan babu shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam.